Assalamu alaikum masu kallon mu a Startalk Naija. A yau tashar tamu ta samu bakuncin ɗaya daga cikin masu fitowa a shirin Daɗin Kowa. A wannan tattaunawar tamu za ku ji yadda yake kafin ya fara fitowa a shirin Daɗin Kowa da kuma bayan ya fara fitowa a shirin Daɗin Kowa. Startalk Naija tana maka barka da zuwa.
Ina amsawa.
Muna godiya. A yau ba mu za mu fara yi maka tambaya ba. Kai ne za ka fara yi mana.
Ok. Tambaya ta a nan, wannan tashar wane irin target kuke da shi nan da shekara 10 ko 15?
Target ɗin da muke da shi na shekara 10, muna da target da yawa muna da su. Insha Allah kuma muna sa ran burinmu zai cika, Allah zai kai mu wannan matakin da muke buƙata.
To Allah ya ida nufi.
Amin ya Allah.
Masha Allah.
Ba mu labarin ranar da ka fara sha'awar fitowa a Daɗin.
To, labarin yadda aka yi na tsinci kaina a Daɗin Kowa gaskiya yana da tsawo, sabida na farko ni ba ɗan Kano ba ne. Sai da na baro jihata, ni ɗan Adamawa State ne, na baro Adamawa State, sannan na dawo cikin garin Kano. Lokacin da na zo ma ban san mutane ba.
Farkon zuwan ka kenan.
Yauwa, eh, lokacin da na zo ban san mutane ba, muka sauka a gidan wata mata.
Da kai da wa?
Wani mai gidana ne da muke aikin hannu da shi tare.
Ok, it means ba fim ne ya kawo ka ba, kawai zuwa Kano kai.
Aiki muka zo a gidan Walin Kano, harkar plumbing nake a lokacin. Eh, so da muka zo aiki sai na ji ina sha'awar harkar. So kawai.
Me ka gani ya baka sha'awa ko kawai tunani kai ko fim ka fara?
No. Tun ina Yola, wasu mutane ma ce mun suke Sadiq Sani Sadiq. Saboda in dai na ga yayi wanka ya sa kaya irin shi, to in Allah ya yarda sai na je na nemi irin wannan kaya.
Kayan kai ma ka
Sai kuwa. Eh, kamar yadda na faɗa dai, na zo na sauka a gidan wata. So da wani shi yana shi ƙanin matar ne. Muka zo muka zauna a gidan, sai na ji ina sha'awar fim saboda lokacin na ɗan fara zuwa Zoo Road haka ina ganin 'yan fim. Na ga ɗan fim ɗin da na fara gani a duniya, Lawan Ahmad. So da na gan shi sai na ji abin ya burge ni, ina so in shiga wannan harkar, har na ɗan saba da irin yaran studio haka a gurin. So nake ɗan baro inda nake in zo in wuni a gurin. So sai mijin wannan matan sai ya samu labari ai na fara mu'amala da 'yan fim, sai ya fara faɗa. Ai ba zan yi fim ba. Ya za a yi ɗan fim a gidansa? Sai ni kuma wannan abun sai ya ɓata min rai. Shi fa in dai fim zan yi in tafi in bar masa gida. Sai na ga to ni na farko ba ɗan uwana ba ne. Kawai dai mu'amala ce ta haɗa ta rayuwa, sai na tattara da kuma da yaranta gaskiya. Sai na bar wannan gidan sai na dawo Zoo Road. Na zuwa Zoo Road akwai wani abokina, Muhammad. Na same shi na karanta masa, na ce masa ka ji matsalar da nake ciki, makwanci ma bani da shi. Da akwatina haka sai ya ce mun zo mu tafi mana inda nake kwana, ka je mu kwana. Ko za ka iya zama a gurin? Sai na bi shi. So mun yi rayuwa dai aƙalla ya kai na sati ɗaya tare a wannan gurin. Sai wani sai ya ce mun in dawo gidansa in zauna. Shi ma dai still da na koma can ɗin ban tsira ba. Shi ma dai baya son harkar fim ɗin.
To fa.
Shi ma dai haka aka yi ta bugawa da shi, da ke shi ma ya ɗan yi fim a baya, yake ta wasu maganganu da sauransu, hatta ma 'yan gidanmu zai kira su ya nuna musu ai fim ɗin nan kar a yadda a banni na yi, ba abu ne wanda ya kamata in yi ban tsaya in mai da hankali akan sana'ata kaza kaza. Sai na nuna masa ai ni ina da interest a kai. So ana nan ana nan sai na zo na fara ganin an fara sa Daɗin Kowa, sai nake ta ƙoƙarin ya za in tsinci kaina a cikin shirin Daɗin Kowa. So sai nake tambaya waye daraktan, sai aka haɗa ni da shi, ashe yana nan zuwa nan gidan Ɗan Asabe wajen Zoo Road kenan. So da aka haɗa ni da shi, daman na ɗan san shi a baya, ban san shi ba ne. So sai ya nuna mun za a yi audition, in ina da CV in kawo. So at that time bani da CV, sai ya ce mun je in kawo CV na, sai na je na rubuto CV sai na kawo mishi. So da na kawo mishi CV sai ya ce zai kira ni audition. Bai fi one week da ba da CV ba sai ya kira ni, sai ya ce mun in zo Arewa audition. Lokacin ma ban san Arewan yadda take ba.